Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buri, kashi na 30. Wata 10 Nasirin ta taka, yarinya mai ban sha'awa da shiga rai. Sai dai duk inda Rumana ta shiga da ita, sai an tanka. Saboda bambantar kalarsu. Rumana fara, ita kuma baka. Fararen idanu da take da su da yawan su makai da ke shan gyara, ke saka mata duk wanda ya kalle ta sai ta burge shi. Tana cika shekara, Rumana ta samu wani cikin. Laulayi ta sha sosai kafin ta samu sauƙi. An yi bukukuwa na aure da hidindimun suna a zuri'ar Sahabiyu, amma bai bari ta tafi ba. Duk ta damu. Saboda ta bakin Rukayya take jin yadda ake maganar ta, ta ki shiga dangi. Shi kuma ya ce ba inda za ta sai ta haihu. Har suna faɗin ba ciki gare ta ba, ai za ta haihu, babu mai zuwa. Amma da yake sha'anin masu gidan rana ne, tana haihuwar haɗa waɗanda ba su zo lokacin haihuwar Nasirin ba, suka zo. Duk wanda ya zo kuma ya shaida bayan ci da sha. Habib ya yi rabon kuɗi ga mahalarta suna. Yaro namiji ta samu da ya ci sunan Jasafana, Usman, da aka dace ita ma Rumana sunan nata mahaifin kenan. Shi ɗin ma kamar Habib, sai dai shi fari ne sal. Watan Rumana 2 Habib ya kai ta dutse. Shi ma akwai abin da zai kai shi, sai ya tafi da ita. Tun shiga su garin Rumana ke kallon hanya, tana tuna zamanta a garin. Antu mai ma tana yawan faɗo mata a wannan datsin. Ita ɗin ‘yar Jigawa ce, ina ma za ta ganta. Tun ba ta haihu ba ta yi ta ƙoƙarin samun ko mutum ɗaya da za ta samu labarinta a wurin shi, ba ta samu ba. Wanda direba ya danna ya dawo da ita daga tunanin da ta lula. Mai tsaron ƙofa ɗaya suka samu a maimakon uku. Ya gaishe su kamar zai kwanta. Da shigar sai ruwan da gidan duk ya yi mata duhu. Ya yi wani iri, daidai da shuke-shuken da suka ƙara ƙayata gidan. Sun yi wani irin tsawo ba gyara. Duk sun ɓata gidan. Shiru ba kowa, babu karkai nan masu aiki. Faɗin Hajiya Balaraba ya nufa, Rumana na biye da shi. Hajiyar na zaune tare da yaranta maza su huɗu, aka gaggaisa ta ɗauki Affan. Abubakar ya ɗauki Nasrin. Ba su jima ba Habib ya miƙe, suka yi musu sallama bayan ya yi ma Hajiya Balaraba kyautar kuɗi. ‘Yan uwan nashi suka biyo shi ya tsaya ganin su. Sai Rumana ta riga shi shiga faɗin Hajiya Murja. Har sun gaggaisa Habib ya shigo. Ita da kanta ta yi ma Habib tayin siyan nasu kamfanin na mota, wanda reshe ne na babban kamfanin da ke Kaduna. Habib ya ce ba za a yi haka ba. Zai ga yaran ɗakin nata ya ga me za a yi. Ita ma yi mata alheri suka tashi suka tafi. Sai wurin Anti Baraka sun sami ta ita ma da nata 'ya'yan. Har da Jawahir da Rumana ta yi mamakin yadda ta koma, ta rame matuƙa kamar mai cutar sida. Tana kwance cikin kujera, idanuwanta da sun zarma. Bayan sun gaisa Habib ya ce ta tashi zaune, ta faɗa mishi dalilin ta na rashin zuwan ta gidan shi, alhalin tana Abuja yana Abuja. Kallon shi ta yi, tana kallon uwar. Har ya gaji ya miƙe, sai Anti Baraka ce ta ce idan ta dawo ai za ta zo. Da sauri ta ce ita ba za ta dawo ba. Da mamaki ya ce, me yasa? Sai kuma ta yi shiru. Ya raba musu kuɗi. Hassana da ta cafke yaron tun shigowarsu, ta riƙe mayafin Rumana. Ta ce za ta bi ta ta ringa taya ta reno. Rumana ta ce ki tambayi momi ki, idan ta amince sai mu tafi. Ta juya ga uwar ta ce please mommy. Momi Baraka ganin idan Habib ta ce yanzu sauke wa ai. Hassana ki bari idan kuka kammala sai ki tafi. Ta ɓata fuska, Habib ya karɓi Affan a hannunta, ya fara yin gaba yana faɗin. Hakan ya Hassana, idan kin kammala you are welcome. Rumana ta bi shi tana faɗin, to ni fa nawa karatun. Ya ce zan baki amsa sai mun je gida. Sau ya ƙi maganar har suka fito, mutane da yawa suka cika harabar gidan. Jama'ar da mahaifinsa Jasafa ne saba taimaka mawa, da waɗanda suka saba ana dafa abinci a gida a fito da shi. Ya ce ma Rumana ta koma ciki zai ga mutanen. Ta juya sai ta zaɓi shiga wurin Hajiya Murja. Ta tarbe ta da fara'a, ta ɗauki Affan, Nasirin na tare da Habib. Ta zauna suna hira, ita ta kwance ma Rumana halin da gidan yake ciki. ‘Yan aiki su duka sun tafi, saboda ba sa iya biyan su da ɗaukar nauyinsu. Rumana ta ji tausayin al'amuran. Suna cikin maganar Habib ya aiko ta fito, ta tashi ta tafi. Gidan Hajiya Aisha a nan aka yi ma yaran wanka, Rumana ta ci abinci ta yi sallah. Dan shi bai ci ba hira suke ta yi da ‘yar uwar tashi. Da ya kawo mata labarin tayin da Hajiya Murja ta yi masa na sayin kamfanin su. Ta ce kamfanin ai ya tashi, duk sun sayar da motocin sun kaɗar da kuɗaɗen. Wurin da ya za ka saya, lamarin gidan namu ne sai addu'a. Komai da aka bari ya kama hanyar ƙarewa. Ni ma Jasa Fani Design and Print ɗina da za ka taimaka ka raba ni da shi. Ma'aikatan sun durƙusar da wurin. Habibu ya shiru cikin jimami. Sai ta kawo mishi labarin Jawahira. Ta ce ta daɗe a gida. Anti Barka na ta ɓoyen abin da ya dawo da ita. Don haka ma ko su Alhaji Umar ba ta faɗawa ba. Habibu ya ce Allah ya kyauta. Ya miƙe ce Rumana ta zo su tafi. Hajiya ta ɓata fuska ta ce saboda me? Ban min ita a nan mana. Bai ji maganar ta ba.
Ya ce a'a, suka tafi. Ganin ya kai ta gidan Mariya still ta ƙi ko sauka a mota, ta ɓata fuska. Ya ce ta fito, ta ce ba za ta shiga mata gida ba. Da farko ya ɗauki zafi, sai kuma dai ya shiga. Mota ya ja suka bar gida. Hotel ya yi musu masauki wanda Rumana ta rasa dabara haka. Allah ya hore mishi ya gina mata nata gidan, amma sai ya bige da kawo ta hotel. An riga an yi ma yaran wanka, ita kuma ta ci abinci, gani yana ta ɓata rai. Ta san fushi yake da ƙin shigar ta gidan Mariya. Yi ƙuda abinci ya zauna ci, shi kaɗai. Ita wanka ta yi bayan ta kwantar da Affan ya yi bacci, da Salim ma ta yi bacci. Ta fito ta zauna kwalliya, yana cin abincin shi, yana kallon ta ta fakaice. Har da ya zage sosai yana kallon ta. Ta kammala ta miƙe ɗaure da tawul, tana neman rigar da za ta sanya. Ta ji an kwance tawul ɗin. Ta sa hannu ta kamo, ya janye shi ya wurgar, ya haɗa ta da jikinsa. Ya kai ta gado. Hasken ɗakin ya kashe, hakan ya samar da ɗan duhu. Ya fara yamutsa ta. Yana faɗa mata dalilin shi na hana ta komawa karatu. Tare da tambayar ta me saka ba ta son zuwa gidansa. Ta ce saboda na matarsa ne. Ya yi murmushi ya ce, idan na gina miki naki fa? Ta ce shikenan. Ya ce ba da ɗiwa zan yi haka. Ta cire hannunsa a ƙirjinta, ta raba ɗayan hannun da ƙugunta, sai ta tashi zaune. Yana daga kwance yana kallon ta ce, ba wannan abin zami ba, magana zami. Ya dafe ƙiyarsa da hannayensa. Muguwar sha'awar tana fusgar shi. Jin bai yi magana ba ta ce, lokaci yayi da za ka maye gurbin mahaifinka ga 'yan uwanka. Ta dube shi suka haɗa ido, ta ce ƙwarai. Kai ne babba, ya kamata kai abin da ya dace. Ka ɗauki girmanka, komai da aka bari na 'yan uwanka ya lalace. An waye gari gidanku da ya zama matattara al'umma da ake ci da su a yi musu alheri, ya zama tarihi. Gidan kanshi na neman ya lalace, su kansu 'yan uwan naka suna buƙatar tallafi. Habib da ya tashi da wani sosai, ya ce, to ya kike ganin za a yi? Ta gyara zama tana lalubo tawul ɗinta don ta rufe jikinta. Ya kama shi ya ƙara ajiye shi kusa da shi. Ta kare jikinta da hannunta tana hararar shi. Murmushi ya sake ya ce ina jinki. Ta muskuta. A maimakon gini da za ka yi min, ka sayi fat ɗin mahaifinku na cikin gidanku idan mun zo mu sauka ciki. Ka yi ƙoƙarin sama ma 'yan uwanka abin. Sai abinci, shi ma ka yi ƙoƙarin ajiye wa matan mahaifinka. Ka dawo musu da masu yi musu hidima kana biyan su. Shiru dai tana duban shi. Ya kamo ta yana tambayar sai me? Ta amsa, shikenan. Ya kai ta kwance ya fara jagula ta. Tsawon lokaci suka ɗauka har sai da Affan ya farka. Ta yi saurin zare jikinta ta faɗa wanka. Ta yi wankan tsarki ta fito ta saka riga. Ta ɗauki ɗanta tana shayar da shi. Habib ya fito nashi wankan ya shirya ya fita. Bacci ya fara ɗibar ta daga inda take kishin gidi, ta ji ƙarar wayarta. Rukayya ce ƙanwa Habib ta ɗakin Hajiya Balaraba. Suka gaisa, sai take ce mata an ce sun shigo gari. Tana so ta zo su gaisa. Ta ce tana nan za ta zo su gaisa. Suka taɓa hira suka yi sallama, sai dare Habib ya dawo. Suna cin abinci kiran Umma ya shigo. Ita ɗin masu take ta zo wurin Rumana, Rumana ta duba Habib kamar za ta yi kuka. Da sai gama wayar ta ce, ka gani ko? Ƙannenka suna son su zo sai in ce musu ina hotel? Ya nuƙe ka faɗa. Rabuwa dai da shi. Amma washe gari ta matsa mishi sai da ya fita tare da ita ta zagaya gidajen yan uwan nashi. Alheri sosai ta yi musu. Sati guda suka yi a garin. Habib bai bar garin ba sai da ya magana kansa ya faɗi ɗin mahaifin nasu, wanda ya ja suka amince masa, ya biya aka fara gyare-gyare. Ya siya wa matan uban abinci sannan suka bar garin. Rumana ta kuma da kwana 2, Bibi ta haihu, ta samu ɗanta namiji Hajiya Saratu, da har lokacin ba ta son aurenta da baban gida. Ta ce sai ta koma Katsina, a can su Rumana suka sha suna. Bayan sunan ta tsaya wurin Su'ada ta ƙara kwana 3. Kariya tsohon ciki ne da ita, ba ta zo ba. Dan yanzu na Katsina da yanzu Rumana ita ce abba alfaharinsu a dangi, suka yi ta kawo kokensu tana taimaka musu. Wurin Su'ada da a yanzu Bello yana tsaf ya koma kasuwancin shi, da taimakon Rumana da ta bashi kuɗi. Take samun labarin gobara ta tashi a gidan Alhaji Abba Hamshaki, ta cinye komai na gidan, ta kuma babbaka mishi ɓarin jikinsa na dama. Yanzu haka yana garin asibiti, ƙunar ta ƙi warkewa, sai zagon yiwa da ɓarin jikin shi yayi. Rumana ta ce Hajiya Kaltuma fa, ta ce ita kan babu abin da ya same ta, da yaronta da masu hidimar gida. Rumana ta ce ina son ganin yadda ƙarshen wannan mara tsoron Allah ta kasance. Su'ada ta fidda ido waje, me za ki gano a wurin shi? Ta ce haka nan dai ina son ganin shi. Tun Su'ada na ƙi, ta matsa mata suka shirya zuwa. Rumana ke jan motar da aka kawo ta jikinta. Wani asibiti ne na kuɗi wanda ke ɗauke da sunan Abba Hamshaki. Sun shiga da son duba shi ba kowa ake bari shiga ba, amma ganin yanayinsu ba musu aka yi musu izini. Shi kaɗai ne kwance a ɗaki na musamman, kallo ɗaya suka yi masa, Su'ada ta yi baya.
Rumana ta zuba mishi ido, tsika jikinta na zuba. Amma ta kasa tafiya. Yau ina duniyar da ake nema kamar ba za a bar ta ba. Yau kai ne a wannan matsayi? Ni ce Rumana wadda ɗan uwan babana ya aura maka. Ta ci gaba da surutai. Shi dai na kwance kai bai ɗaga ba, amma idanuwansa a buɗe yake. Yana ji baya iya magana. Takun tafiya da Rumana ta tsinkaya ya saka ta yin baya. Gane Kaltuma da wani matashi sun dubi juna su uku. Ta iso kusa da Rumana, ta kama hannun da ta ambaci sunanta. Rumana ta ce, "Hajiya Mumi, ya aka kika zo nan?" Rumana ta ce, "Labari na ji na shigo bayansa, na zo na duba shi." Kin yi ƙoƙari, Rumana. Daga nan ta ja ta suka fita, suka samu guri suka zauna. Sai labari ya fara, tana rungume da Nasirin a fannin hannun Su'ada. Daga inda bakinta ya buɗe ta fara mayar da martani ga Abba Hamshaki. Ta kora ma Rumana da tseratar cikinta har ga yaron ta nan ya zama saurayi. Bayanan cikin kuma shine sanadin buɗewar bakinta, sai dai Allah bai raba ta da shi ba. Saboda furucin babanta bai yafe mata ba mutuƙar ta gidan Abba Hamshaki. Jin shirin Rumana ya sa Su'ada dawowa, sai ta gansu zaune. Rumana ta gabatar da su ga juna, sannan suka yi sallama. Sun taho zuwa inda Rumana ta ajiye motar ta. Wata motar ta tsaya dab da tata. Hajiya Kaltumu ta ambaci Bilal ya dawo kenan. Sai Rumana ta ji gabanta ya buga. Ya fito daga motar, wata farar mace ita ma ta buɗe ta fito. Bilal ya ƙara kyau da girma kan shekarunsa na baya. Ya zuba idanuwansa ga Rumana, ta yi saurin kawar da kai ta faɗa mota. Su'ada ta shiga, amma sai ya zo sai ta ya buɗe ƙofar kan dole ta fasa tafiya. Bata dube shi ba, cikin harshen Larabci ya ce, "Ashe zan sake haɗuwa da ke?" Ta dube shi, "Ni mata aure ce, Bilal." Ta faɗi da harshen Hausa. Ya girgiza kai, fuskarsa ta bayyana takaici. "Na sani, Rumana, amma ai ba zai hana mu gaisa ba. Ina yaran?" Ta nuna masa Affan a hannun Su'ada, sai Nasirin da ke baya tana wasa da Teddy. Ya buɗe ƙofar ya ciro yarinyar da ta yi ta duban shi, ya daɗe riƙe da ita, kuma bai ce ba. Ya mayar da ita ya cire dukkan kuɗaɗen da ke aljihunsa ya bata, ya bar wurin. Rumana da jikinta ya sanyi kalau ta ja motar har suka kai gida ba ta yi magana ba. Su'ada da ta so yi mata zancen Bilal ɗin, ganin ta tsime ya saka ta ja bakinta. Suna isa gida ta fara shiri. Su'ada ta cika da mamaki. Kafin ta yi magana Rumana da ta fuskance ta ta ce, "Zan tafi gida in ta Su'ada." Ta kama baki. "Amma ai sai jibi kika ce." Ta girgiza kai, "Na fasa, zan koma yau." "Kin ce a zo da mutumin da zai duba kafa in na kawo kuma za ki tafi?" "Ni waya kawai an ta Su'ada, duk abin da aka yi zan biya." Terolin da mayafinta ta kama hanyar barin ɗakin. Su'ada ta biyo ta da yara. Dikin da ta so ta yadda ta biya gidansu. Ta yi masu Baba Sale sallama, ba ta yadda ba. Mota ta faɗa zuwa airport. Sai da ta sauka ta kira baby ta ce ta wuce. Ta yi mata masifa, don me za ta tafi ba ta dawo ta wurinta ba. Tana sauka mota ta ɗauka zuwa gida har cikin shigar da ita. Masu hidimin gidan ganin ita ce ke saukowa suka garzayo. Ta dubi wurin adana motocin Habib tana nazarin su. Ba wadda aka fita da ita. Suka kwashe mata kayanta har yaran suka ɗauka. Bata nufi wurinta ba, wurin Hajiya Kaltuma ta fara shiga, suka gaisa, ta yi mata barka da dawowa. Ta ji daɗin ganin ta a zaune ta samu sauƙi. Bata daɗe ba ta fito daidai da kunnuwar wata farar mota. Kallo ɗaya mata ta gane Habib a gaban motar. Ta ƙara kallonta, Mariya ce ke jan motar. Ta kawar da kanta ta wuce. Wani mai aikin da ta tare ta da murna. Tuni ta karɓi Affan, Nasirin da hannun dattijo da ke taya ta renansu. Sai dai suka gaisa ta wuce ciki, goge-goge ta fara na ɗakinta. Ta sanya ƙamshi, sai ta shiga wanka, ta yi wanka ta ɗaura alwala. Ta fito ta fara sallah. Ta ji ƙarar buɗe ƙofa. Habib ne, sai da ta ita ta dube shi. Murmushi ya mata yana tambayar ta. Ya bata sanar da shi za ta dawo yau ba. Ta ce haka nan. Magana kaɗan suka yi aka kira shi a waya, ya tashi ya fita. Tun daga nan bata sake ganin shi ba. Da ta fita dai ta samu ya kwashe yaran da su ya tafi. Wani ta shirya mata abinci ta zauna tana ci. Ganin Tema Mariya na taɓa ta. Ta gaji dai ta yi abin da ba ta yi, tambayar masu aiki ta ce yaushe Mariya ta zo. Ta gyara zama ta ce washe garin tafiyarsu. Wani iri Rumana ta yi ta ji, abincin da take ci ta ji ya gundure ta. Ta miƙe ta koma ɗaki. Har ta yi shayi ta kwanta ba a kawo mata yaran ba. Ta sako gadon don ta duba. Ta fita daga motar da ta haƙaƙe ta Mariya ce. Ta koma da sauri ta shiga ɗakinta ta kwanta. Sai ga Habib ɗauke da Affan ya miƙo mata. Yana faɗin kin gansa sai yanzu. Mariya muka raka hospital. Ta karɓi yaron ya juya, ya dawo saɓa da Nasirin. Ita ma ta yi bacci, ba ta yi tunanin zai kwana wurinta ba. Sai dai ce ki sami na ɗaki na ko nan za mu kwana. To kawai ta ce mishi ta bayan shi da kallo, har ya wuce. Sai ta miƙe ta sake shiri ta take masa baya. Yana aiki da laptop ɗinsa ta wuce ta kwanta.
Kamar yana jira ya miƙe ya shiga bathroom. Bai daɗe bai fito ya gama shirinsa. Sai ya kwashe yaron ya dawo bayan ta ya kwanta. Ya sanya ta a jikinsa. Wata ajiyar zuciya ta ƙwace ma Rumana. Ya shiga ya mutsa ta har jikinta ya amsa. Ta shiga mai masa da martani. Sai da dukan suka kamu sai suka yi soyayyarsu. Da safe da take cikin gajiya, da wuri ta fita ta tafi duba Hajiya Karima. Ita ta dama mata kunun da take sha ta zauna, sai da ta sha. A maimakon mai aiki ita ta gyara mata wuri, sannan ta koma ta samu Habib ɗauke da Affan. Ya ce ina ta tafi, ta faɗa mishi, sai ya karɓi yaron. Ita ta miƙa shi ga mai renon shi, suka isa wurin cin abinci, suna ci aka kira wayarsa. Ta gane Mariya ce ke kiran shi, Bijima bai wanke hannunsa ya share baki, yi mata sallama. Daga ƙofar ta raka shi ta koma, kwanciya ta yi, sai dai kiraye-kirayen waya da ta samu daga Keti ya hana yiwuwar baccin. Baba Sale na ta faɗin ya sanya a yi mata awara, ga barkono ya sai mata. Sai dai je gidan ya samu ta tafi. Ta ce a yi haƙuri, wata rana ta dawo an bata. Da wuri Habibu ya ɗauki yaransa ya fita, ta gama abin da take yi ta tafi wurin Hajiya Karima. Sai dai babu Sabi sai ita kaɗai. Ta zauna ta yi mata hira. Har ta koma gurin ta Habibu bai dawo da yaran ba. Afan ba shi da rigima, amma ta kusa a kawo mata yaranta. Sannan ya shigo da su. Ranar ma wajen ta ya kwana, daga nan suka fara karɓa-karɓa. Da ta gane matar zama ta zo, ba wani abu da ke haɗa su, sai zuwan da ta yi ta karɓa Affan. Lokacin Habib na tare da Rumana, ta tafi da shi. Tun daga nan matuƙar tana gida Habib zai ɗauke shi ya kai mata, daga can ya fice. Duk da ba mai kuka ba ne akan kawo shi yana kuka. Ran da aka kawo shi ta ji jikinsa da zafi. Ta so zargin kukan, amma bayan da za ta yi ta hana ta a gaban Habib. Sai dai ta yi ƙudurin sa ido ta gane abin da yake faruwa. Ta so tura uwani fat ɗin, amma munafincin masu aiki da ta sani, sai ta fasa, ta tafi da kanta. Ta wandunan da ta fara tsayawa, kukan Afan ɗin da take ji kamar zai tsaga wurin, ya sanya ta zagayowa ba shiri, ta fara nokin. Ta ɗauki lokaci kafin aka buɗe. Mariya ce wani murmushi da Rumana ta rasa fassarar shi ta watsa mata. Jikin Rumana har yana rawa ta nemi hanya ta shige, sai ta tare. Rumana ta ce, "Yaro na yana kuka kyana na shiga na ɗauke shi?" Ta sake jefa mata murmushin. Uban shi ne ya kawo min shi, don haka ki bar wurin nan. Ta turo ƙofa akan fuskar Rumana. Sai dai bata bari ta rufe bata danna ƙofar ta faɗa ciki. Wuce ta yi duk da ihun da take kar ta shiga mata wuri, bata saurara ba. Kirjinta na sama da ƙasa ta shige. Idanuwar da ta rabawa don gano inda yake. Har ta gane kukan na fitowa ne ta wata hanya da ke hagu. Ta bi ta nan ta miƙe har wani ɗaki ta buɗe ta shiga. Kwance ke na tsala ihu, ta kai hannu zuciya tana tafasa ta ɗauke shi. Sai ta juya, sai da ta zo falo ta same ta zaune ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana shan wani abu a kwaf. Ta wuce ta ba waiwaye har ta shiga ɗakinta. Da kyar ta samu yaron ya yi shiru, ya kama nono. Wannan ranar ba daɗi ranta ta yi shi. Habib da ke wurin ta ya ce yaya lafiya take? Ta ce ƙalau. Washe gari sai ga Mariya. Suna cin abinci ta shigo ɗaukar Afan, Rumana ta danne zuciyar ta saka gaisa. Sai dai ta hana uwa na ɗauko yaron, kamar yadda Habib ya bata umarni. Ya ce menene haka? Ya tashi da kansa, ransa ya fara hasala da abin da Rumana ta yi. Yana tafiya ta miƙe ta bayan shi. Mariya ta yi wani murmushin mugunta. Yana shiga tana shiga, yaron na kwance yana wutsul-wutsul. Ta yi sauri ta riga shi, ta ɗauke ɗanta. Ya rube ta da ɓacin rai, kar ki ɓata rai na Rumana. Faɗin nashi kuma bai sa ta bashi yaron ba. Wallahi ba zan ba da yaro na ba. Ta faɗa tana shigewa bathroom ta rufe. Habib da takeicin duniya ya ishe shi, ya juya. Ba Mariya a wurin da ya batta, ya iske ta a bedroom ɗinta. Hakuri ya bata da abin da Rumana ta yi. Bata yi magana ba sai share hawaye da take da tishu. Ran shi ya ƙara ɓaci. Fushi mai tsanani ya ɗauka da Rumana. Yaran shi da ba zai iya haƙuri da su ba su kaɗai suka kai shi fat ɗinta. Ya ɗauko su ya fita. Har Mariya ta gama kwananta biyu ya koma gurin Rumana. A ranar yi mata kaci-kaci kan abin da ta yi ma Mariya, saboda ita Allah bai ba ta haihuwa ba. Uffan bata ce mishi ba, kai ta sunkuyar ta zubar da hawaye. Daga nan suka ƙara sa zare da juna. Ko yaushe sai dai ta ga fitar shi da Mariya. Har yaran sai dai ta je wurin Hajiya Karima ta zauna. Idan ya shigo ya ganta sai ya kawar da kai. Har Hajiya da ta kula kamar akwai matsala tsakaninsu, ta yi masa magana, ya ce ba komai. Sai da ya ƙare fushin shi, ya fara neman shiri, ita kuma lokacin ta ma fara nata fushin. Yi duk yadda zai yi su shirya ta ƙi. Sai kai da ƙara wurin Hajiyar, ta kira Rumana ta ce, me yake faruwa tsakaninku? Ya ce fushi kike da shi. A hankali ta kwance mata tun farkon yadda Mariya ke ɗauka Afan, ko kuma shi ya ɗauka ya kai mata, da yadda suka yi. Sai da ta gama tas, ran Habib ya gama ɓaci, tashi kawai yayi, Hajiyar na kiran shi ya ce yana zuwa. A bedroom ya samu Mariya tana duba wasu takardu. Ta gyara zaman glass ɗinta tana duban shi. Ganin yadda ya shigo a fusace.
A fusacen ya tambaye ta me take ma Afan idan ya kawo mata shi yake kuka. Kanta ta nuna ta ce, "Ni za ka nuna ma kayan aure har matar ta haihu? Ni za ka nuna ma kayan Habib?" Wani irin rauni ya shige shi don bai ƙara ce mata ba, ya juya ya fita. Ya samu Hajiyar na rarrashin Rumana, ya ɗauki Nasirin ya fita. Jimo ya aiko ya kira masa ita, sannan ba za ta ƙi zuwa ba ganin idan mominsa. Ta miƙe ta tafi. Hajiyar na faɗin ai ta haƙuri. Da ta ce bata kula shi ba, ya ce momi ai ta ce ya wuce. Ki shirya mu je kamfani, an yi min waya, ina da baƙo. Yana hanya. Wani kwastoma muka yi na mutunci, last week ya sayi motoci, shine yau zai dawo. Ta yi shiru. Sai da ce zai koma gurin momin ta ƙara roƙonta. Sannan ta miƙe ta soma shiri cikin kyakkyawar shiga ta fito. Ya ɗauki Affan, Nasirin na riƙe da hannunsa suka fita. Ita ya ba tuƙin, suna tafiya yana janta da zance. Labari yake bata kan harkokin shi na kasuwanci, tana sauraron shi har suka kai. Ko ina suka shiga gaisuwa ake kawowa har ofis ɗinsa. Tana an zaɓi yaran, bisa kujerar shi ya ce ta zauna. Ai ita din baƙuwar shi ce, baƙonka kuma annabinka. Ta zauna ya kawo mata lemo da kek. Ya zauna kujerar da yake ganawa da baƙi yana duba agogon hannunsa. Ya ce baƙon shiru, ruwan dai bata tanka ba, ya zaro ya sai na dannawa, sannan aka yi nokin. Ya bayar da izini a shigo. Wani farin siririn mutum ya shigo, sai da ya gaisuwa ya ce baƙo ya iso. Ya ce ya shigo, ya juya. Ruman ta fara ƙoƙarin tashi ta ba su wuri, baƙon ya shigo. Daidai Habib na shirin zama. Rumana za ta kauce ganin Bilal ta kasa cire kafa. Sai ta samu kanta da ambaton Bilal. Alhamdulillah, ta faɗin tsakar gida, a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi Juma'a da yadda Allah inda zan kamo kashi na 31. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Naku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.